Jam'iyyun adawa a tarayyar Najeriya sun yi fatali da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. Amurka za ta ɗauki mataki akan cin zarafin mata a yaƙin Sudan. Jam'iyyun ƙasar Mexico sun tsayar da mata a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe shekarar 2024. Biyo bayan hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen shekarar 2023 ta yanke a jiya Laraba, jam'iyyun adawa na PDP da LP sun yi fatali da hukuncin da kotun ta yanke na tabbatar da nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. A wata sanarwa da jam'iyyar PDP ta fidda a daren jiya Laraba, ta ce bayan dogon nazari da suka yi wa hukuncin, sun gano kurakurai da aka tafka wajen yanke shi, kuma za su ɗauki mataki na gaba. Ita ma'ana ta ɓangaren jam'iyyar Labour Party ta Peter Obi ta yi watsi da hukuncin, inda ta ce ba a yi adalci ba da ma bin muradun al'ummar ƙasar. A wata ziyara da ta kai ƙasar Chadi, inda dubban al'ummar ƙasar Sudan waɗanda ke gujewa rikicin ƙasar ke tsugunne, jakadar Amurka a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta bayyana kaɗuwarta bisa mummunan ayyukan cin zarafi da suka auku a kan mutane, musamman ma mata. Jakadar, wacce ta gana da wasu mata bakwai a keɓe, sun bayyana mata yadda sojojin RSF suka keta musu haddi. Ta jaddadawa 'yan gudun hijirar cewar Amurka za ta yi iyayinta na ganin an bi musu haƙƙinsu tare kuma da ɗaukar matakan hana sake aukuwar hakan a nan gaba. Mrs. Greenfield ta ce akwai jerin takunkuman da ake shirin ƙaƙaba wa sojojin sa kai na rundunar RSF bisa take haƙƙin bil'adama. Rikicin na Sudan dai na ƙara ta'azzara buƙatar agajin gaggawa ga al'umma da ke ƙasashe makwabta da ma waɗanda suka makale a cikin ƙasar. Ko a farkon wannan makon, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana buƙatar dala biliyan 1 domin kai agajin gaggawa ga mutane kusan miliyan 2. Jama'a masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. A karon farko a ƙasar Mexico, gamayyar jam'iyyun da ke mulki da kuma na adawa sun tsayar da mata a matsayin waɗanda za su yi takara a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafi a shekarar 2024. Jam'iyyun da ke riƙe da madafin iko sun tsayar da tsohuwar magajiyar garin birnin Mexico Claudia Sheinbaum. Kazalika su ma'ana su ɓangaren jam'iyyun adawa sun tsayar da Xochitl Gálvez. Wannan dai shine karon farko da ake ganin mata zalla za su kara a neman kujerar shugabancin Mexico. To sai dai wasu mazan da suka nemi samun tikitin jam'iyyun nasu na korafi akan wannan mataki. A watan Yunin shekarar 2024 ne al'umma a ƙasar Mexico za su fita rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'unsu ga waɗanda suke ganin zai fidda ƙasar da ke Latin Amurka daga halin na matsin rayuwa, wacce ta kuma yi ƙaurin suna wajen safarar miyagun ƙwayoyi. Rahotanni daga ƙasar Mali na cewa sojoji sun gudanar da wani hari ta sama akan 'yan ta'adda bayan samun wasu bayanan sirri da ke cewar suna shirin kai wani mummunan hari a yankin arewacin ƙasar. A wata sanarwa da sojojin suka wallafa a shafin sadarwarsu na X, sun bayyana samun gagarumin nasara, inda suka ce ko baya ga hallaka mayaƙan da dama, sun kuma lalata wata maɓoya da suke kera makamai tare da ƙona ta ƙurmus. Harin da suka ce sun kai shi ne gami da neman shugaban 'yan ta'addan ruwa a jallo da ya addabi wani yanki da ke arewacin Timbuktu. Mali na daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da suka kwashe sama da shekaru 10 suna fama da matsalolin tsaro, wanda kuma tuni ya watsi ya zuwa ƙasashen Burkina Faso da Niger. Rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya ta MINUSMA, wacce ke aikin tabbatar da tsaro da yaƙi da 'yan ta'adda, a ƙarshen wannan shekarar ne za ta fice daga ƙasar Mali bisa buƙatar sojojin da ke riƙe da madafin iko a ƙasar. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga rahotannin wannan zangon.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji shugabannin ƙasashen Afirka sun cimma yarjejeniyar samar da wani sabon tsari a duniya da zai taimaka wajen samun kuɗaɗen shiga domin magance illoli da sauyin yanayi ke haddasarwa a nahiyar Afirka. Za kuma a ji shugaban ƙasar Masar ya buƙaci al'umma su ƙayyade haihuwa ya zuwa 'ya'ya biyu. Idan aka kasance da mu za a ji dalilinsa, amma da farko za mu fara yada zango a tarayyar Najeriya. A yayin da gwamnatin ƙasar ke tsallen murnar nasara a kotun zaɓe na shugaban ƙasa, jam'iyyun adawa a cikin ƙasar sun yi watsi da hukuncin da a cewar su ke zama zalunci mai girma. Ɗaya bayan ɗaya dai alƙalan kotun zaɓen suka kori ɗaukaci na ƙarar jam'iyyu guda uku da ke neman a soke zaɓen shugaban ƙasa. Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani daga Abuja.
Kama daga jam'iyyar APC mai mulki ya zuwa ga jam'iyyun PDP da Labour Party da ma APM na adawa da an ɗauki lokaci ana zaman jira na hukunci mai tasiri ga siyasa cikin ƙasar a halin yanzu. To sai dai kuma alƙalan da suka kafa tarihin share awoyi sama da 15 suna karanta hukuncin ta kafafen labarai dai. Daga dukkanin alamu sun gaza kwantar da hankula na siyasa cikin ƙasar. A yayin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ce hukuncin ya kai ƙarshen gwagwarmaya ta siyasa tare da buɗe babin ginin ƙasa. Ga masu adawar, matakin alƙalan bai wuci ƙoƙarin fashi da makami cikin gidan shari'ar ba. Wata sanarwar fadar gwamnatin ƙasar cikin daren jiya ne ta ce shugaba Tinubu da ke ƙasar Indiya yanzu ya da marhaban bisa sakamakon da cewarsa ya tabbatar da karkon tsarin demokuraɗiyya cikin ƙasar. Abdulaziz Abdulaziz da yana zaman kakaki na shugaban ƙasar.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi wannan hukunci na kotu da farin ciki da godiya ga Allah, tare kuma da nuna farin cikinsa na yadda a gaskiya ta yi halinta a wannan shari'a da aka shafe watanni ana yin ta. Ya ƙara da nuna cewa wannan dama ce da 'yan Najeriya za su haɗin kai tare kuma da goyawa gwamnati baya ta ci gaba da ayyukan da ta riga ta fara.
To sai dai kuma in har masu mulkin tarayyar Najeriya suna karatun haɗa kai, ga 'yan adawa na ƙasar dai hukuncin ya saba da tunanin da zahirin da ke cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Tun dai jam'iyyar Labour alaga misali ta ce a kai kasuwa na hukuncin da ta ce ba ta shirin da ta karɓa. In ta kanta PDP ta adawar dai na kallo na hukuncin da idanu na ƙoƙarin yaudara ɓangaren alƙalan. Santa Umar Tsauro dai na zaman jigon jam'iyyar na ƙasa.
Irin abun da Mahmud Yakubu na INEC ya yi ma 'yan Najeriya shine Justice Tsammani ya yi ma 'yan Najeriya. Mahmud Yakubu ya faɗi mai Najeriya cewa zai yi amfani da na'ura mai hana a yi magudin zaɓe. Daga baya sai ya kasance abun da duk ya faɗi za a yi ba shi aka yi ba. Lokacin da aka zo inaugural meeting na wannan tribunal, abin da Justice Tsammani ya ce shine wannan karon ba za su yi aiki da technicality ba, za su yi aiki da facts. Abin da ya gwada mamu a yau shine shi kan shi hukuncin ya ma koma aiki zalunci.
Ko bayan yanke hukuncin zaɓe dai, daga dukkanin alamu alƙalan sun yi ƙoƙarin wanke suna bayan zargin taka rawar 'ya'yan jam'iyyar APC wajen rubuta hukuncin da ɗaukacin ƙasa take zaman jira. Barista Sa'idu Muhammad Tudun Wadade na zaman lauyan da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya.
Babu wata inda-inda, musamman magana cewa sai ka sami kaso 25 na ƙuri'u a jihohin Najeriya 36 har Abuja. Yanzu an warware wannan matsala, babu ƙumbiya ƙumbiya, sannan kuma da wata cikumurɗa kotun bata mai da hankali akan technicality ba.
Akwai dai alamu na masu adawar kama hanyar kotun koli a ƙoƙari na gwada sa'a ta ƙwace goruba a hannun kutulu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu muna a Najeriya akan batun kwanaki 100 da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta cika akan madafun iko. Al'ummomin yankin Niger Delta da na kudu maso gabas kokawa suka yi, duk da cewar wasu na ganin kwanaki 100 ba su kai a auna aikin shugaban ba. Wakilinmu a yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoton.
Masu lura da al'amura da yana ganin cewar shugaba Ahmad Bola Tinubu, wadda ke cika kwanaki 100 a kan kujerar mulkin Najeriya, yanzu ne yake ƙoƙarin gane dawan garin na game da mulkin ƙasar mai yawan jama'a kusan miliyan 230, ba da bayan ƙabilu masu bin addinai daban-daban. Labu da kuma gaggawar cire tallafin farashin litar man fetur da shugaban ya yi jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa, sannan da bujiro da sabon tsarin kasuwa ta.
Ci naira game da jinkirin ƙaddamar da majalisar zartarwa yanayi ne da yanzu ke gwada wa shugaban cewar lalle Najeriya ba kanwar lasa ba ce. Game da cika kwanaki 100 da shugaba Tinubu ya yi kan mulki yanzu da kuma irin tafiyar da aka yi cikinsu, wani da Kore Jesus a jihar Rivers da ke yankin Niger Delta cewa yi.
There is no celebration for 100 days in office. Look and ask yourself, what has it done? I was terming Buhari government as the worst government.
Ya ce me aka yi cikin kwanaki 100? Da na ganin gwamnatin Buhari ce lalatacciya, amma wannan gwamnatin ta ɗara ta Buhari lalacewa sau uku. Farashin litar mai daga naira 145 zuwa 600, dalar Amurka ɗaya ta kai kusan naira 1000 a kasuwa. Wanda biki za a yi, shinkafa ta zama 60,000. Je ka asibiti ka ga yadda jama'a ke mutuwa, wahala sai kashe tsofaffi take yi. Ni ma nan ina gab da mutuwa.
Everywhere unbearable. No old men in my village. As I am, I'm talking now, I'm at the point of death.
Wani Livingstone Wice, shi ma ɗan Niger Delta ne. Ya ce ƙaddamar da sabuwar hukumar gudanarwar hukumar NDDC mai aiki raya yankin Niger Delta abin yabawa ne, kuma kiran mu ga shugaban ƙasa shine a sa ido kansu. A yankin kudu maso gabas kuwa, da taƙidin 'yan tada ƙayar bayan kafa sabuwar ƙasa a cikin ƙasa ta Biyafara ke tsananta, cewa suke ba wani sauyi da suka gani, kuma da alamu tashe-tashen hankula za su ci gaba, musamman ma ganin yadda shugaba Tinubu ya bi sahun tsohon shugaba Buhari wajen kau da ido a batun kiraye-kirayen da Ibo ɗin ke yi na sako Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar rajin Biyafara ta IPOB. Wannan babban cif ne a yankin na Ibo. Ya ce dama ba mu tsammaci komai ba, domin shugaba Tinubu ya ce zai dora ne kan inda Muhammadu Buhari ya tsaya, don haka ba abin da zai sauya. Tun dai kama mulkin Bola Ahmed Tinubu ba fasa fasa bututayen mai ana satar ɗanyen mai ba, duk da kurarin da ya yi tun farko. Sannan ƙungiyoyin kare muhalli na ci gaba da koka keta haddi ga muhalli da kamfanonin mai ke yi. Haka kuma gyaran muhalli na Ogoni a yankin da yan yankin ke sa ran a cikin waɗannan kwanaki 100 shugaban ƙasar zai karkato hankalinsa kai, shi ma sun ce sai an sake lale. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga yankin Niger Delta yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda yayin da aka shafa sama da wata guda da juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Sannan a hankali muryoyi na tashi a cikin ƙasar da ke neman a gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Isuhu Muhammadu, wanda wasu ke cewa shine tushen matsalolin da ke faruwa yanzu haka a jamhuriyar ta Nijar. Sai dai kuma tuni wasu ke ganin cewa neman yin hakan a yanzu ka iya kasancewa riga malam masallaci. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Tun da daman kafin a kai ga juyin mulkin da ya wakana na ran 26 ga watan Yuli, wasu kungiyoyi irin su M Sando suka fitar da sanarwa ta neman a gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou, wanda ya shafe shekaru 10 akan karagar mulkin ƙasar ta Nijar, da masu adawa da mulkin nasa ke zargin an tafka ta'asa ta almundahana da dukiyar kasa game da zabunta a fannin shari'a a lokacin mulkin nashi. Sai gashi kuma a wannan lokaci na zanga-zangar nuna goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, wannan batu ya sake dawowa, inda mutane ɗauke da kwalaye ke nuna wannan buƙata ta ganin an gurfanar da tsohon shugaban ƙasar na Nijar Issoufou Mahamadou. Nasiru Bodo kusa ne a kwamitin koli na jam'iyyar TPL Alƙibla masu fafutukar kawo sauyi a fannin shugabanci.
Kowa ya sani da cewa matsalar ta farko na wannan mulkin da ya hwadi shine rashin shari'a. In ma an tashi yin shari'a, bambanci ake sa. Dole ne mutumin da ya yi mulki shekara 10, mulkin banna da rashuwa da cin hanci da duk wannan irin banna da aka yi, ai dole ne su 'yan kasa su nemi a samu a gani wai menene matsalolin da Isufu ya sa kasa ciki.
Wannan batu dai na neman ganin an gurfanar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Issoufou Mahamadou, da wasu ke zargin sama da kasancewa kanwa uwar gami ga illahirin abubuwan da suke wakana a ƙasar ta Nijar, duk kuwa da cewa shi da kanshi ya musanta hakan.
Amma kuma 'yan fafutuka irin su Maikoul Zodi na ganin cewa shi fa batun gurfanar da tsohon shugaban ƙasa ba batu ne da za a yi shi cikin fushi ba, batu ne da shari'a kaɗai za ta iya tabbatar da shi.
Dama mu cikin koko mu muna yaki da cin hanci da rashawa da wanda suka bata arzikin Nijar. To lalle ko ina so mutane su gane kowane ne, ba wai Isufu ba. Ina tamani wannan sojawa ya kamata su kama jikinsu, ba Isufu ba, kowane ne yake cikin waɗannan irin halaye ya kamata a kai shi wajen koti, a bi ka'idodi, ka a yi haka nan kaman tashin zuciya. Ni ba tashin zuciya ne ke so, a yi aiki da koti a gani ya ne za a yi a samu cin gaba, haka muke so.
Babbar kokowar da yanzu al'ummar ƙasar ta Nijar ta sawa gaba, musamman ma masu nuna goyon baya ga sojojin da suka karɓi mulki a ƙasar ta Nijar, ita ce ta ganin sojojin Faransa 500,000 sun fice daga ƙasar ta Nijar, wanda kuma a cewar Omar Sule, shugaban ƙungiyar farar hula ta FCR, fiddo wannan batu na gurfanar da tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou a daidai wannan lokaci tamkar raba hankali ne cikin kokowar da ake yi, wanda kuma ya ce ba lalle ne a ci nasara ba.
Gargaɗin da za mu yi gare su shine cewa wanda bai gama da gizo ba baya tarkin koki. Nan ana zanga-zanga na a kori sojan Faransa, sai kuma su bullo da wata kokowa wadda take kokowa ce ta fuskanci siyasa.
Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, ma saurari, waɗannan rahotanni dai na zuwa muku ne a cikin shirinmu na safe daga nan sashen Hausa na DW tare da ni Binta Aliyu Zurmi. Kuma a gaba kaɗan za mu je Jamhuriyar Kamaru, mu kuma je ƙasar, amma kafin nan ga wannan sanarwar. To madalla. A ƙasar Kamaru, rikicin yankin renon Ingilishi da na Boko Haram ya tilasta wa yara 27,000 gararan ba a manyan titunan biranen Kamaru uku da suka hada da Yawunde, Duwala da kuma Gundere. Daga Duwala, wakilinmu Zakar Satu ya aiko mana da ƙarin bayani.
Hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya da haɗin gwiwar gwamnatin Kamaru ne suka haɗa kai domin kuɓutar da yaran daga mummunar halin da suka kasance ciki tsawon shekara da shekaru na gararan ba a kan titunan manyan biranen ƙasar. Ƙididdigar baya-bayan nan da aka fitar ya nuna cewa adadin yaran da suke kai kawo a kan titunan manyan biranen ƙasar ya haura daga 1,000 a shekarar 2010 zuwa 27,000 a shekarar 2022. Ana alakanta wannan karuwar yaran da tashe-tashen hankulan da ke faruwa a yankunan reno Ingilishi da kuma rikicin Boko Haram a arewa mai nisa. Ƙungiyoyin agaji sun bayar da rahoton cewa rikice-rikicen biyu sun yi sanadiyar raba dubbannin mutane, waɗanda fiye da kashi 50 yara ƙanana ne. Tasin Bos, mai magana da yawun wata gidauniya mai kula da ƙananan yara a Duwala, ta ce:
L'objectif du foyer.
Manufarmu ta farko ita ce sanin adadinsu, baya ga haka kuma sai mu kawo musu agaji tare da kwantar musu da hankali, sai mu maida su ga iyayensu.
De les renvoyer dans leurs familles respectives.
A cikin watan Agustan 2022 a yankin arewa mai nisa an samu sama da mutum 270,000 da suka rasa matsugunansu, sama da kashi 56 cikin 100 yara ne, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka zalika, ƙananan yara kimanin 850,000 ne suka daina zuwa makaranta a yankunan Kamaru da ke fama da rikicin 'yan aware. Ismaila Muhammad, matashi mai nazari akan harkokin zamantakewa a Kamaru, ya nuna damuwa dangane da rahoton da hukumar raya ƙasashe ta fitar, kuma ya yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta ɗauki matakin ganin cewa an shigar da yaran makarantu ba tare da ɓata lokaci ba.
Ce wannan rahoto gaskiya yana tada hankali, kuma yana kira ga zuwa ga gwamnati da ta ɗauki matakai na ganin cewa wato an ba wannan yara wato muhalli da ya dace da kuma kulawa mai kyau, saboda musamman wannan lokaci na komawa makaranta, wadda mu duka mun san cewa dokan ƙasar Kamaru ya tilasta wa dukkan wayansu yara da suke daga shekara 6 zuwa shekara 14 zuwa ga makaranta.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce rashin zuwa makaranta da yara ke yi a arewacin Kamaru sakamakon rikicin Boko Haram ka iya taimakawa wajen haifar da ƙarin masu tsatsauran ra'ayin addini, saboda sun bazu a sassan ƙasar.
To mafita shine gwamnati dole ne ta fara ta yi ƙidayen yaran nan, domin duk abin da ake faɗa A Majalisar Ɗinkin Duniya sun kwatanta yaran nan fa in aka yi wasa sun kusa mutum 700,000.
Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To a nan kuma shugabannin ƙasashen Afirka ne suka cimma yarjejeniyar samar da wani sabon tsari a duniya da zai taimaka wajen samun kuɗaɗen shiga domin magance illolin da sauyin yanayi ke haddasarwa a nahiyar. A matsayin wata damba ta tunkarar taron sauyin yanayi na duniya COP28 da za a yi a watan Nuwamba mai zuwa. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da aka karkara babban taron sauyin yanayi irinsa na farko a nahiyar a birnin Nairobi ƙasar Kenya. Ga Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ci gaban labarin.
Taron sauyin yanayin na kwanaki 3 da ake kammalawa a birnin Nairobi ƙasar Kenya ya tattauna kan hanyoyin da za a bi domin samun ƙarin kuɗaɗen shiga don magance irin tarin matsalolin da nahiyar Afirka ke fuskanta na tsananin ɗumamar yanayi da alkinta arzikin da nahiyar ke da shi na ma'adinai tare da bunƙasa makamashin da ake iya sabuntawa a Afirka. Kasancewar nahiyar tana samun kashi 12% ne kacal na kuɗaɗen tallafin da take buƙata, duk da cewa ita ce ta fi fuskantar gurɓacewar yanayi da muhalli a dalilin matsalar. Alhalin manyan ƙasashen duniya ne ke haddasa kashi 80 cikin 100 na ɗumamar yanayin, kamar yadda manazarta suka tabbatar. Da yake jawabi a ƙarshen taron, shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya ce,
We want a fair financial system that treats everybody equally.
Babu abin da Afirka ke buƙata face daidaito ta fuskar bayar da tallafin kuɗi, kuma wannan ba wani dogon buri ne da zai zama kamar wata zaƙewa ko kuma zulama ba.
Ladies and gentlemen, that is not too much to ask.
A yayin taron dai ƙasashen Jamus da Amurka da kuma haɗaɗɗen daular Larabawa sun alkawarta bayar da gudunmawarsu wajen taya Afirka yaƙi da sauyin yanayi da ma illolin da sauyin ke haddasawa. A nasa ɓangaren, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres kirayi da a samar da sauyi game da irin matakan da ake ɗauka na tunkarar wannan gagarumin matsala.
African countries pay four times more for borrowing than the United States.
Ya ce Afirka tana biyan ninki huɗu na abin da take ranta fiye da Amurka, kuma ninki takwas fiye da ƙasashen Turai masu arziki. A don haka lallai akwai buƙatar aiwatar da gagarumar kwaskwarima.
Africa requires a dramatic course correction.
Hukumar kula da yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta shirya taron bisa haɗin gwiwar Bankin Duniya da na bunƙasa Afirka, sai hukumar kula da muhalli ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ma sauran hukumomin Afirka da kuma na duniya. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, DW Hausa, daga nan Bonn a tarayyar Jamus.
To madalla, an gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da wannan rahoton sabon ma'aikacin sashen Hausa kenan. Yanzu kuma za mu je ƙasar Masar, inda a daidai lokacin da rayuwa ke ƙara yin tsanani da tsada a ƙasar, kiran da shugaban ƙasar Abdul Fattah al-Sisi ya yi wa al'umma na koyi da 'yan ƙasar China wajen takaita haihuwar 'ya'ya biyu kaɗai na ci gaba da janyo cece kuce da martani mabambanta a ƙasar. Ga rahoton da Mahmud Yaya Azare ya aiko mana daga birnin Alkahira.
Shugaban na Masar Abdul Fattah Asisi, wanda ya bayyana aniyarsa ta sake tsayawa takara shugabancin ƙasa a karo na uku a zaɓen da za a gudanar da shi a farkon shekara mai zuwa, ya ce muddin 'yan ƙasar ba su watsi da tsohuwar mummunar al'adar haihuwa barkatai ba tsari ba, to babu wata gwamnatin da za ta iya magance matsalolin tattalin arzikin ƙasar.
حرية مطلقة في عملية الإنجاب.
Ya ce 'yancin haihuwa barkatai al'adar mutanen da ba san ƙalubalen rayuwa ba ne, waɗanda ba su damu da ɗora nauyinsu kan wasunsu ba. Idan ba mu kundin bala mun tunkari wannan matsalar da daƙile ta ba, to babu wanda zai iya magance mana matsalolinmu.
محدش هيقدر يحل المسألة.
Shugaban na Masar dai ya buga misali da ƙasar China, wanda ya ce ta kwashe shekaru 50 tana tilasta wa 'yan ƙasar ta haihuwar ɗaɗɗaya tilo kafin ta janye dokar ta ba da damar haihuwar 'ya'ya biyu. Tuni dai ma'aikatar lafiya a ƙasar ta Masar da kafofin watsa labaranta suka dukufa wajen tallata sabon shirin takaita haihuwar 'ya'ya biyu kacal a ƙasar, da nufin rage yawan waɗanda ake haifa a ƙasar kimanin miliyan 2.200 a duk shekara zuwa jarirai 400,000 har na tsawon shekaru 20.
Shi ma ministan harkokin addinin ƙasar Muktar Gom'a na daga cikin masu tallata wannan shirin da ya ce ko kusa bai saba wa koyarwar addinin Musulunci ba.
القول بعملية تنظيم الإنجاب أو تنظيم النسل.
Ya ce magana kan batun iyakance iyali ko tsarin aihuwa waɗannan batutuwa ne da ko da yaushe ake lura da maslahar al'umma da irin nauyin da ya rataya kanta, lamarin da a irin matsanancin rayuwar da muke rayuwa a cikinsa a yanzu ya fi ƙarfin a bashi matsayin abin da Musulunci ya halatta, ya ma kai matsayin wajibi a shari'ar Musulunci.